To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to shikenan, ku kai su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna zuwa aljanna sai Allah ya tsiro da ƙaho, ƙahonni guda biyu akan shi wannan munafikin ko munafiƙar. Gefe ɗaya tafiyar shekaru 50 tsayin ƙahon ta dama, ta nan kuma tafiya shekara 50 sai to karere. To ga komai na aljanna ya gani, ga 'yan matan aljanna, ga garar rage garan aljanna, farajar ɗin gidan aljanna, ƙamshin aljanna duk ya gani. Zai shiga ƙaho tafiya, kaga ƙahon wato tsayinsa tafiyar shekaru 100 kenan, nan 50 nan 50. Sai ya tokare shi ba zai iya shiga ba, sai ya dawo. Yana dawowa sai Allah mai da ƙahon, sai ya zo zai sake shiga na biyu, sai a sake fito da ƙahon. Haka annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam. Sai ya dawo, sai Allah ya mai da ƙahon, sai ya sake dawowa na uku, sai Allah ya tsiro da ƙahon, sai ya kasa. Sai Allah ya ce to lokacin masa sakamako yayi, ku kawo shi, yayi yaudara an rama. Shine wa ma yakhda'una illa anfusahum. Kun gane wannan yaudara da aka da rama wanda aka yi, ai ta ɓaci. Ya jama'a, ya ko nan duniya ka kun uku baka ci abinci ba, aka kawo abinci mai daɗi, aka ce bismillah, zaka sa hannu aka ɗauke. Ai ko haka aka yi ba nan duniya, ai abin ba zai daɗi ba. To balantana aljanna ma ga mutum ya ganta, ba wai ba komai na da alqur'ani ya faɗi da hadisi suka faɗi, ga ya gani zai shiga abu ya gagara. Ba don haka a gyara imani, a faɗi a baki zuciya ta yadda. Kun jiya? Allah kai muke roƙo ka tausaya mu ya.